أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammacin na Juma'a. Na manta kwanan watan Musulunci, 4 ko ga watan Rajab, 6 ga watan Rajab, bayan hijira Annabi sallama na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan Disamba shekarar 2025. A wannan masallaci namu mai albarka, Masjid Abubakar As-Siddiq, lakin na Siddiq minhu afdalu, babban abokin manzon Allah sallam, babban amininsa a rayuwarsa ta gabanin manzanci da manzanci, babban amininsa a cikin kogo, babban amininsa a hanyar hijira, kuma maƙocinsa har a makwancinsu, maƙocinsa har a gidan aljanna, mahaifin matarsa, amaryarsa wadda ita ce ya aura amarya a cikin matarsa, Nana Aisha, Allah ƙara yadda a gare shi da Nana Aisha da sauran almajiran manzon Allah sallama da iyalan gidansa da suka ƙunshi matansa da 'ya'yansa da waɗanda aka haramta wa cin sadaka a danginsa Banu Hashim. Mun haɗu a karo na biyu a munasabar bikin ƙaninmu Ali, wanda zai mana overtaking ta hannun dama domin mu amfani lokutan da nasiha da wa'azi dangane da matsalolin da suke damun al'ummar musulmi a jimlace da kuma wannan unguwar tamu ta Sharaɗa a keɓe. A watannin baya da suka gabata, Malam Ismail, Allah ya saka mai da alkhairi, dama ya tattauna mana dangane da matsalolin shaye-shaye a tsakanin matasan musulmi da kuma illolin da waɗannan shaye-shayen suke haifarwa ga rayuwar ɗan adam. To wannan zai zama kamar ɗori ne, ko da dai a wancan karan ma ba mu samu mun ci ƙarfin abubuwan ba, amma insha Allahu muna fatan yau a ƙara rage zango dangane da wannan gagarumin matsala ta shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi a tsakanin al'ummar musulmi da yadda musulunci ya mu'amalanci matsalar shaye-shaye da yadda za a bi domin a magance su ta mahangar addini. Ba za mu tsawaita ba tun da mun cinye lokaci da yawa, kuɗin za mu ba wa malam awa ɗaya mai masa addu'ar Allah ya datar da shi zuwa ga isarwa da musulmi abin da suke buƙata na mafita, ya sa kuma ya zama mai amfani a gare mu gaba ɗaya. Assalamu bismillah malam.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, kamar yadda Malam Adam ya ce, ya ambaci sunan topic ɗin cewar shaye-shaye da matsalolinsa da kuma sabon salon shaye-shaye da ake amfani da shi. Wato, shi shaye-shayen ba wai baƙon abu ba ne ba a cikin tarihin al'ummatai na duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama sanda ya zo ya tarar da yankin Larabawa inda Allah ya tsiro da shi, za ka ga shaye-shaye ya yi ƙamari a wajen, musamman shan giya. Akan sarrafa ta ta nau'ika daban-daban. To amma abin da za ka kalla, za ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaya daga cikin nasararsa da ya ci ta canja concept ɗin ƙwaƙwalwar Su wa'annan masu shan wannan abun sai ya zama da cewa kuma sun daina shan wannan giyar. To kaga kenan ashe wani abu ne wanda bayan an koye shi za a iya ƙyale shi, za a iya ajiye shi kenan. Kawai dai ya danganta da wani approach, wata hanya, me aka yi, me za a yi, shine babban al'amarin. Wani lokacin za ka ga ana cewa za a yi maganin shaye-shaye, to amma kuma in real sense idan ka kalli abin da ake amfani da strategy ɗin da ake amfani da shi, za ka ga kusan ƙara ma ta'azzara abin yake. Saɓanin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi, ya yi yadda ba ya yi amfani da wasu dabaru na wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. To dole sai mun koma wannan, yana daga cikin tushe, domin a wajen maganin shaye-shaye wanda za mu tattauna shi, za ka ga babban maganin shaye-shaye shine wasu abubuwa ne guda uku ake amfani da su. Bayan an yi wa mutum detoxification, wanda suke ce mishi detox, an cire duk wannan kalar abubuwan da suke jikin ɗan adam, to kuma sai a taho a mataki na biyu, sai a zo kuma a yi de-addicting ɗin ƙwaƙwalwar. Wannan mayanta da ƙwaƙwalwar ta samu ta kafe akan shan wannan abun, to a canja mata wannan concept ɗin nata, wannan sabon da ta yi, a cire mata wannan sabon. Kaga mataki na biyu kenan. Sannan kuma mataki na uku sai kuma a dawo psychological approach, shine gaya wa mutum waɗansu maganganu da nusashe shi da nuna masa illar wa'annan abubuwan ta hanyar buga misalai, wasu abubuwan da ya sani. Misali, in kullum yana kashe ₦1,000 a kanta, za ka mai multiplying ɗin 1,000 so 28 mafi ƙaranci kenan kwanakin wata, sannan ita kuma ka mai times 12, so 12 kenan ko. To idan ka mishi wannan, ya ga ka mai lissafin shekara 5, in ka tambaye shekara nawa yake yi, to da kansa zai ga cewa ya kashe manyan kuɗi, ya wulaƙantar da su, ya tafiyar da su. Kuma Allah ya ɗabi'a ta ɗan adam, adam yana son kuɗi. To wannan yana daga ciki. Sannan akan bi matakin wa'azi. Wa'azi ne, amma ba za a ce maka wa'azi ba ne ba. To wannan spiritual concept ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi na nuna cewar ga illar wannan abin, sannan ga sakamakonsa kuma a wajen Allah. Domin ɗan adam duk abin da ka gama dai kana da makoma. Ko a nan duniya ne ka gama duk wakakinka dai kana za ka tafi shagonka ko gidanku ko gidanka. To bayan ɗan adam ya gama wakakinsa na rayuwar duniya, ai dai zai koma inda kuma zai karɓi sakamako ko. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa connection tsakanin wannan rayuwar da ta lahira. To ta haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ƙoƙarin, Allah ya ba shi wasu strategy da wasu steps da wasu hanyoyi ta yadda ya hana mutane shaye-shaye. To za mu zo mu ga su a zamanance da wani approach ake amfani da shi. Idan an ce shaye-shaye, a wani lokacin nakan tsokani patient an sun zo asibiti, zan ce mutum, "Kana shaye-shaye?" Zai ce wallahi shi ya daina. In ce, "A wallahi ba za ka daina shaye-shaye ba." Domin haka dai in hirar ta yi yawa, in ce, "Ba ka shan ruwa, ba ka shan lemo, ba ka shan kaza?" Sai ya ƙyalƙyale da dariya. Kenan kaga in an ce shaye-shaye ba yana da ma'anar shan ruwa ko wani abu makamancin haka ba. Shi yasa ake ƙara a ce shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi kala-kala ne. Akwai wanda maganin rashin lafiya ne zai ɗauka ya sha. Za a ce masa wannan maganin, ko yana fama da cutar sikila misali, musamman cututtukan da suke da alaƙa da raɗaɗi da ciwo. Misali masu sikila ana musu wata allura da ake kira suna Fortwin. Fortwin tana ɗaya daga cikin alluran da suke ɗauke raɗaɗi lokaci ɗaya, sannan kuma su saka wani abu da ake kira suna sedation da kuma hypnosis. Sedation da hypnotic ma'ana za su yi relaxing ɗin jiki, za ta yi relaxing ɗin jiki, sannan kuma za ta kawo yanayi na bacci. Sannan tana da wani effect da ake kira suna euphoria. Euphoric, za ta ɗan saka irin kamar mutum ya ɗan ji shi ya ɗan samu wata walwala ta ƙwaƙwalwa da ya ɗauke mishi hankali haka. To idan aka daɗe ana amfani da ita, jikin ɗan adam zai dawo ba zai rinƙa aiki daidai ba sai da ita. Musamman tana ɗauke zafi. To masu sikila akan same su sun zama addicted da ita. To kaga ɗaya daga cikin hanyar da ake bi a kamu da shaye-shaye shine don yin magani, maganin kuma sai a yi amfani da shi ta wata siga ba ta yanda ya kamata ba. Sannan abu na biyu shine Akwai wasu cututtuka wanda maganin ana haɗa shi da wani sinadari da sinadarin ƙwaƙwalwa tana sabo da shi, kamar mura, tari ko, domin za a ga galibin maganin mura idan an sa sai ga sun ɗan sa mutum bacci. So wannan wasu za ka ga a cikinsu sinadarin promethazine ne, wani kuma sinadarin codeine ne a cikinsa, wani kuma sinadarin ma yakan kai matakin da ana sa masa methamphetamine, wanda shi kuma stimulant ne. Wani lokacin kuma ana kiransu da suna hallucinogens, yana shiga wannan aji. To in an ɗan sa su, mutum sai ga in ya sha ya ɗan yi bacci. Maybe daman yana da ɗabi'ar rashin yin bacci. To sai ga wani magani, ai magani ne, in ya sha duk wanda ya gan shi da shi ba zai ce shaye-shaye yake ba. Shi yasa wani lokacin za ka ga masu dabarun siyan in sun zo chemist ko in sun je inda za su siya ɗin, sai ga suna "Wallahi tari nake," irin in ba if you are not so curious ba za su iya outsmarting ɗinka ka rinka siyo mutum kayan shaye-shaye baka sani ba, kuma kai ba da niyyar siyan mai kayan shaye-shaye ba. So wannan content ɗin na ciki a matsayinsa na maganin tari ko maganin mura, shi suke taking advantage da shi. A wani lokacin kuma abu na uku shine irin social gathering ɗin nan haka da ake yi, ɗaurin aure, suna, tarurruka na party, tarurruka na kamu, tarurruka na bukukuwa ne, da tarurruka da ya shafi addini, lokacin sallah, lokacin bukukuwa na waɗanda ma ba musulmai ba. Duk dai abin da zai haɗa social gathering, za a ga wani lokacin akan kawo wani abu wanda zai ɗan ɗauke kewa. To a ƙoƙarin nuna bajinta ko kuma ƙoƙarin sa kai nishaɗi, shi wannan taron sai a rinƙa shigo da waɗannan ƙwayoyi ne, shi kuma ake shigo da su. Shi kuma a sannan tunda abokanai ne sun taru, mutum zai rinƙa ganin abokinsa ya sha ƙwaya kala kaza, to shi ma ya kamata ai kansa ya ɗauka. Har in ya kai baya ɗauka ma za a rinƙa kiransa da suna cewa shi fa ba babban kai ba ne ba. To shi ma wannan hanya ce ta yanda ana yi fara shaye-shaye da ita. Sannan abu na huɗu shine wato irin a tsakanin abokanai, zaman majalisa, zaman unguwa, zaman wajen aiki ɗaya. Sakamakon zaman da za a yi a wannan ɗabi'ar aboki ta shiga aboki. Ya ga abu wane yana shan kaza, sai ya ce ai kai ma ka ringa ɗan taɓa. To wannan ɗan taɓa wani lokacin daga wannan lokacin wani yake fara zuƙar sigari. Wannan lokacin wani yake fara zuƙar wiwi. Daga wannan lokacin wani yake shan wasu daga cikin ƙwayoyi. Akan samu wannan. Sannan abu na biyar, yanayin ayyuka na mutane. Akwai wanda shi ba wai shaye-shayen ya yi niyyar yi ba, amma mai aikin ƙarfi ne, lebura ne ko burkila ne shi, ko direba ne shi, ko yana aikin haƙa ƙasa, ko yana aikin wajen haƙar gwal. In ka je wajen haƙar gwal za ka ga ɗaruruwan mutane ne a wajen aiki. To aiki ne da yake buƙatar sai an yi wani abu da za a ɗan fita daga cikin hayyaci, kuma a yi wani extra aiki da ya wuce ƙa'idar yadda jikin ɗan adam yake. To shi ma nan sai a ɗauki waɗansu magunguna a amfani da su. Abu na shida shine wasu kalar sana'o'in wanda ba a zahiri suna buƙatar ƙarfi, kamar noma. To manoma su ma dan ya zama sun daɗe suna aikin su ma sukan yi ta'ammuli da ƙwaya. Shi kuma a nan akan jiƙa ta ko wani abu makamancin haka. Abu na bakwai shi kuma wani sabon salo ne da waɗansu masu bin wasu tafarkin na wasu addinan suke bi, musamman a cikin musulunci, wasu masu bin wasu ɓangaren wata fahimtar. Idan za su yi yanayin ibadunsu, mun sha samun wannan case ɗin. Sai ga an cakuɗa ruwa da wannan ƙwayoyin sai a sha. Shi isa ga in ka ga an ɗauko maka bidiyon wani ana yin wani abin, za ka ga ai bai kamata ƙwaƙwalwar ɗan adam in tana daidai ta yi wannan abun ba. Kaga an yi wani tumbling, an yi wani somersaulting, an yi wani jump, haka kaga an yi wasu abubuwa dai na ban mamaki. Kaga ana yi kuma ana ambatan Allah. To wani lokacin za ka ga irin waɗannan abubuwan ne ake zuba su a ciki kuma ake shaye-shaye. To ana yin amfani da shaye-shaye ta nan ɓangaren. Sannan wani lokacin abu na tara kenan, akan samu rikirkicewar tunani ta yanda ɗalibi a makaranta yake jin cewa sai ya samu abin da zai ƙara wa ƙwaƙwalwarsa kuzari. Ta nan ne zai samu ƙarin fahimta, ko kuma ta nan ne zai samu ƙarin ganewa ko riƙewa ko tunowa. To nan ma akan yi amfani da waɗansu abubuwa da ake alaƙanta su. Wani lokacin akan sha wiwi, za ka ji an ce ga malami ya iya calculation ko ya iya kaza, amma kuma za a ce ma yana shan wiwi. To wani lokacin ya samu psychological dependency ne ta yanda ƙwaƙwalwar ba ta yadda ta yi aiki ba Sai an saka mata wannan abu. Kuma maybe tun ana ɗalibta aka saba, to akan samu irin wayannan. Sannan abu na 10 shine masu gabatar da ayyukan laifuffuka, wanda za a yi aiki, wanda misali ƙungiyoyin ta'addanci, za ka ga in ka je cikin rahotannin da jami'an tsaro suke bayarwa, za ka ga an kama wasu nau'in magungunan ai da yawa, wani don ya ƙara kuzari, wani don ya cire tsoro. So shi ma wannan hanya ce da ake bi kuma ake shaye-shaye da shi. Sannan abu na 11, wani lokacin kuma fashion kawai, fashion kawai. A ce wannan abun ai a ɗan joint za a ɗan haɗu, sai a samu 'yar shisha a ɗan zuba mata abin da za sai a rinƙa ɗan sha. Fashion ne shi wannan. Dan fashion ne kawai a cikin friends, a birge 'yan mata, a birge abokanai, sa'anni, irin wannan. So akwai wannan. Sannan abu na 12, wasu sukan yi shaye-shayen don samarwa da kansu mafita. Irin mutum yana fama da ƙuncin rayuwa da matsatsin rayuwa, to sai ya ga bara ya sha wani abin da zai rinka ɗauke masa hankali domin ya rinka mantawa da wannan duniyar tamu. So da wasu ma dai dalilan da suke sha waɗansu su sha wannan shaye-shaye, kamar yadda masana suka ɗaɗɗauko dalilan. Sannan akwai wani muhimmi wanda za ka ga tunda magana ake matasa ko? So su matasa galibi out of curiosity suke yi. Ƙoƙarin, kamar yadda su Sigmund Freud suke faɗa, ɗan adam yana zama a wannan stage ta yanda yana ƙoƙarin exploring ɗin environment ɗin shi. Ma'ana ya gano wai me ake yi, in an yi kaza me zai haifar ne? Me yasa kaza ya faru? Saboda da ya ga kaza yana faruwa, to ta yaya aka yi wannan kaza ɗin ya faru? To out of curiosity ɗin sai ce, kamar misali wata illa, yara da yawa unguwar nan suna ta'ammuli da wannan abu. Wannan abun da ake cewa ice. Ice. Na ga yara da yawa in sun haukace a kira ni in je in gan su akan wannan ice ɗin. So za ka ji kamar an ce ma ice ai ana nufin ƙanƙara ko? Su ma haka suke faɗa mata in suna so su bagarar da kai. Ya akwai ƙanƙara? A ce akwai, shi kenan kawai. Kai ƙanƙara aka ce maka. To ice ne. Wani diddigar cocaine ce da wasu haɗe-haɗe ake haɗawa sai a samar da su. Wasu su rinƙa sawa a cikin takarda suna sha, wasu kuma a rinƙa samun wani ɗan kara a kwakkwankwatsa ta, sai a ɗan kunna mata wuta ana yi ana ɗan sha, tana ɗan zubar da ɗan wani ruwa haka. Wasu kuma a cakuɗa ta a cikin ruwa da wiwi a haɗa ai abin da za a yi. So kamar wannan kaga tana haukatar da mutane. To, yaya nau'ikan kayan shaye-shaye suke? Nau'ika, nau'i nau'insu. Ta yaya za ka gane cewa wannan abun an yi shi ne don shaye-shaye? Mu fara da abin da mutane galibi baya kai hankalinsu baya kaiwa. Lemukan sha. Lemuka. Akwai karan kansa lemon da shi karan kansa ba giya ba ne ba a zahiri, domin ba a rubuta cewa giya ba ce. Tunda daman kayan sha sun kasu gida biyu ne. Akwai soft drinks, akwai kuma hard drinks. Su soft drinks shine duk abin da za a sha wanda baya sa maye. Hard drinks kuma su ne giya da dangoginta. So sai wasu suka ɗan laɓe a bayan soft drinks, sai ake shigo da wasu abubuwa ta bayan fage. Ba za mu fa ambaci sunan kamfani ba ko kada wasu su ce yauwa non alcoholic ne. Kar mu faɗi sunan kamfani su kai mu ƙara su ce muna marketing ɗinsu. Ko ba haka ba. Amma dai akwai kalan lemukan da aka ga ana shan su ne kawai don kuzari. Bayan kasancewarsu a cikinsu akwai sinadari na glucose, wanda glucose ƙwaƙwalwa kuma tana da mayata daman da shi, tana sabawa da shi ƙwaƙwalwa, sinadarin glucose. To ga glucose ɗin an sa masa carbonated water, kuma an sa masa wani, an sa mai soda, wani an sa mai preservatives, wani an sa masa sweeteners. To kuma ga kuma shi wannan glucose ɗin a matsayin sinadari mai zaƙi. Sannan da wasu traces na element irin su chlorine, irin su sodium, irin su hydrogen da kuma carbon. In ka kula kuma cikin content ɗin na wannan ɗin, duk waɗannan suna da wani tasiri da suke takawa a jikin ɗan adam ta yanda ƙwaƙwalwa za ta kamu da shi, ta zaƙu, ta ringa amfani da shi. To bayan waɗannan sai aka koma kuma aka rinƙa saka waɗansu abubuwa Su waɗannan stimulant ne, suna zabura jiki wajen gudanar da ayyukan jiki. Sai aka ringa ɗan wuwulla su. Shi yasa wani direban in zai yi tafiya za ga dole sai ya sha wannan drinks ɗin. Ba zai iya tafiya ba sai ya sha shi. To ƙwaƙwalwa ta samu wannan da shi. Saboda haka ɗaya daga cikin hanyoyin da mutane suke amfani da kayan shaye-shaye ba sani ba shine wannan lemukan da ake sha. Kuma suna nan kala-kala, don yanzu ana ta yin su. Ba na son ambaci suna ne, amma dai suna nan. Za ka ga duk lemon da ake samun sabo da shi ta yadda gangar jiki ba za ta gudanar da aiki ba sai an sha shi, to ka lissafa shi yana daga ciki. Daman ai shi addiction mayata ce ta ƙwaƙwalwa take samu da sabo. Ba za ta yi kaza ba sai an bata kaza. Saboda akwai wani cycle a cikin jikin ɗan adam da ake kira da suna dopaminergic pathway. Dopamine ne. Shi dopamine pleasure hormone ake ce mishi, ko kuma pleasure neurotransmitter. Shi sabo yake sawa. Idan ka yi kaza za a zuro shi, sai ƙwaƙwalwa, sai jiki ya ji daɗi. An gane? Ma'ana reward hormone ne. Reward hormone. Ka yi kaza, to jiki shi ma zai baka kaza. An saka masa wannan ƙwayan maganin, to zai sa ka ji ka manta da komai, gajiya ta tafi, kaza da sauransu. Idan baka sha ba fa, ƙwaƙwalwa za ta fara gajiya, ta rinƙa cewa ba a sa mata wannan abin da take buƙata ba, domin yanzu wannan hormone ɗin bai fito ba. An fahimta? Saboda haka a cycle, a wannan dopaminergic pathway ɗin shine idan an saka abun, dopamine zai fito. Idan ba a saka ba, dopamine ba zai fito ba. Sinadari ne shi wannan. Saboda haka shi isa sai a samu mayata ƙwaƙwalwa sakamakon zubowar wannan sinadarin da kuma wasu sauran daga cikin sinadarai na neurotransmitters. To wannan ɗaya daga cikin abubuwan da suke amfani da shi ne. Abu na biyu da suke amfani da shi shine ƙwaya. Ba mun ce wancan lemo kaɗai ake sha ba? To wannan ƙwayar ce za a ɗauke ta kuma a haɗa ta da lemon. Sai ya ba da wani sinadari, wani tasiri shi kuma na daban. Akwai irin shafara ka ga aljan. Fara kenan. D5, afwan, wannan Benhizol ko A10 duk sunanta ne. So A10 ko Benhizol shine fara suke amfani da ita. Za a ga a jiki an rubuta 5, an tsaga shi, ɗan fari ne haka. Girmansa kamar girman wannan maganin yake, soda mint. In soda mint aka ce ba a yi rubutu a jikinsa ba, tunda shi akwai 300 wasu a cikinsu P ko 5 ko P500 ko kuma 300 a jikin shi. To shi kuma an ɗan tsaga shi, prescode muke ce masa. An ɗan tsaga shi, zagaye ne da shi, amma an ɗan tsaga shi a tsakiyarsa ta yadda za a iya raba shi ya zama 2.5 in za a sha kenan. Daman 5 milligram yake zuwa. To fari suna ce mai fari. To shi kuma yana ɗaya daga cikin hallucinogens da kuma stimulant ne a lokaci ɗaya. Zai sa mutum ya fita daga wannan duniyar tamu, sannan zai sa shi kuzari. To akan kwashe su wannan a zuba su a cikin leman nan sai kuma a rinƙa sha. Shi ma hanya ce da za ka gansu galibi 'yan shaye-shaye an ka gansu da wannan ɗan leman a hannu. Ba wai leman ba ne. Wani ɗan surkulle ne aka zuba a ciki. Kaga dai kaga mutum da kwalbar lemo kaza, ai ba za ka ƙaddara da wani abu ba. Wani ma lemon fari ne, kamar irin su Sprite, kaga ai akwai farare ko? To amma sai a ringa ɗan zuba kuma su ringa ɗan haɗa ta da ɗan wani abu ta yanda shi ma ba zai ba da wata kala ba. To akwai wannan dabarar da suke wajen amfani da shi. Sannan akwai wiwi ta uku kenan ko? Akwai wanda shi kuma smoking ne. Shi wancan a wajen ƙwaya akwai wannan Benhizol ɗin, akwai kuma D5. Diazepam ce wacce ake ce mata Valium. Diazepam ce, ita kuma yeluwa ce. Mutum ya ganta zai gane ta, yeluwa ce yadda ka ga yalan a wannan metronidazole, Flagyl ko, inda ka ga wannan yalan nata yelo ne haka kalarsa take. Sai dai akwai wanda yalan bai kai ba, bai kai wannan ɗin ba, sannan bai kai ta girma ba, kaman girman kusan girman shi wancan Aten da muka faɗa, shi ma haka dai diazepam haka yake ɗan girmansa yelo in ka gan shi. To shi ma suna amfani da shi, shi kuma suna amfani da shi ne saboda depressant ne, yana sa bacci shi kuma. Za su sha bacci. Wani lokacin za ka ga kaman gyaɗa fa suke kwasar su watsa. Daga mutum ya fara shan ɗaya, ya kai wasu 'yan satuttuka, jikin zai ce yanzu ai ba zai iya baka effect ɗin da kake ba a sati 2 da ya wuce, sai ya koma biyu. Daga nan ya koma uku, daga nan huɗu, biyar, shida. Wani lokacin tablet 20 mutum zai ɗauka ya hambaɗa kuma ya sha.
Shine zai experience ɗin effect ɗin da yake nema na guda ɗaya. So akwai D5 da suke sha. Sannan kuma akwai waɗansu kala-kala, ya danganta da me mutum yake so ya achieving a wajen ta'ammuli tare da su. Kuma su waɗannan ɗin akwai wani dabarun da suke musu. Wani lokacin shayi ne za a haɗa kuma sai a zuba su a ciki, wani lokacin kuma lemo ne sai a zuba su a ciki. Sai kuma wiwi. Ita wiwi akan yi abubuwa da yawa da ita. Na ɗaya, akan sa mata hayaƙi a sa ta a takarda, ko akan sa mata hayaƙi a shata. Sannan akan kuma same ta a sa ta a shayi a shata. Sannan akan haɗa ta a matsayin concoction, ma'ana gamje-gamjen abubuwa da aka haɗo, to tana daga cikin sinadaran da ake haɗawa a ciki. Yanzu ba akwai wani abin da mutane suke ta'ammali da shi ba, a kurkura. A kurkura. A kurkura za ga in mutum ya kurkura a gabanka sai ya baka tausayi, inda bai taɓa ta'ammali da shi ba. Shi suna son shi da dalili ne. Wasu sun ce wai maganin ƙarfin maza ne, yana ƙara musu ƙarfi, ɗaya kenan. Na biyu kuma yana maganin gajiya in aka yi aiki aka gaji. Na uku kuma yana watsakar da jiki haka kawai ma ko da baka gaji ba. Sannan na huɗu yana maganin basir. Sannan na biyar yana maganin amosani. To amma kuma ka san me a cikin wannan akurkuran? Wiwi ce fa. Da wannan sinadarin, sai na faɗa ba. Wiwi ce ake haɗo ta da wasu sinadarai, sai a haɗa a yi manufacturing ɗinsa, ko a yi na ruwansa ko a yi na garinsa. So shi ne ake haɗawa sai a ba mutum. Saboda haka mutum zai ce maka shi baya shan wiwi amma yana shan akurkura, to wiwin yake sha. Saboda haka wiwi ana sarrafa ta ta wurare daban-daban. Wani lokacin akan yi lamurjanta ma a haɗa a rinƙa amfani da ita, saboda ita stimulant ce a lokaci ɗaya, sannan kuma hallucinogens ce. Amma idan kuma effect ɗinta ya tafi sai ta zama depressant. Duk ita kaɗai wiwi. Tana nan da kamfanin kanta da yawa, Arizona ce da sauransu. Sannan da irin su wanda su kuma liquid abubuwa ne, ruwa ne. Irin wannan abin da ake sha. Ana yara ai da an ɗan shashshata ko madarar su kudayin a lokutan biki, a lokutan kamar sallah ko na makaranta, ko in kana ta'ammali da kasuwanni, za ka ga ana ƙalƙal ƙalƙal ana sayar da ita a kwalban nan. To ita ma fa haɗe-haɗe ne. Ita kuma ina tina, wannan ta masu amfani da carpentry, thinner ko? To da ita ake haɗawa da wasu daga cikin chemicals ɗin da duk guda ɗaya zai iya haifar da kansa ƙwaƙwalwa ko ya haifar da kansa huhu. Amma haka ake haɗawa a cakuɗa kuma a bayar a sha. Sannan sai kuma solution ɗin shi karan kansa, solution ko wanda ake ce mai sholisho da Hausa. Sholisho. To shi dama an yi shi ne kawai gam ne. To amma kuma tun da ƙwaƙwalwa ita ma sai ta yi gam da shi. Saboda haka to shi kuma babban illarsa da yake shi ne yana haifar, daman galibi in aka kama da ɗan shaye-shaye kana ganin sa ya fara samun epilepsy, yana seizure, yana wannan kakakakakaka ɗin, yana wannan. Kana tambaya ɗaya daga cikin biyu ne, yana shan tramol, eh, to tramol yana mugun haifar da wannan abu. Ƙwaƙwalwar sai ta fara bugawa, farfaɗiya kenan. Haka shi ma solution yana haifar da farfaɗiya. Sannan shi solution illarsa da yake bayan taɓa wajen ƙwaƙwalwa, to kuma yana samun hanjin ciki ya murɗe shi, ya ɗan jajja shi. To da haka mummunan abu ne. Sai kuma irin su gwana da zaka ji suna cewa, da irin su kolo, Colorado ce, da irin wani sunan idan ka ji sai ka ga kamar ba zai yiwu ba ko. To shi ma duk wasu gamje-gamje ne, wiwi ce za a haɗa ta da wani abun a cakuɗa mala. Wannan su ne concoction kenan. Wannan sai manyan kai ko sai wanda suka yi zurfi a ciki. Daman sigari wannan ta zama ruwan dare. Kamar malamai suka ce ne, in ka ga mutum ya fara sukan Mu'awiya, to zai zagi Abubakar, ka je ka ba shi lokaci kawai. To in ka ga mutum ya fara shan sigari, to ka ba shi lokaci, har giya sai ya sha. Ƙofa ce ta masifa ya buɗe wa kansa. An fahimta?
Ƙofa ce ta masifa ya buɗe kansa, kamar 'yan Shi'an ne ko? Haka suke yi ko? Da kaji mutum ya fara, to wai don me isa Mu'awiyan ma zai yaƙi Ali? Don me isa ma tukunna? Ai ya kauce kaza kaza. A to wai tun asali ma wa ya haɗa abun? Eh, ba akan Usman ba ne ba, to shi Usman ɗin ba ya kaza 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 kaza. To wa ya kawo Usman ɗin? Ba Umar ba ne? To shi Umar ɗin ba da shi aka har aka naushi na kaza kaza. Ko ba haka ake faɗa ba ne ba? To shi Abubakar ɗin ya ga wanda aka ayyana zai zama shine. Kun gane? Leading abu ne. To wanda ya fara da shan wiwi, a da shan sigari, to kana nan zai danƙara maka wiwi, kana nan zai danƙara maka wancan sauran kayan shaye-shaye. To da haka mafi munin abun, a mafi abu da ya kamata kare yara daga su ma kar ma su sa wa'incan abubuwan. To kuma illolin ga su nan yanzu har gasar social media, musamman wasu na'urori da ake da su, ba tambayar da za ka yi musu sai sun baka amsa. Kuma za su gaya maka. Za ka je in ka je wajen tambayar, in ka yi tambayar za a ce maka ai kar kai kaza, kar kai saboda wannan abu yana da matsala, amma dai za a baka ilimin. So yaro ɗan ƙarami ya zo bai san illar wannan abun a ƙwaƙwalwarsa ba, ya je ya karɓa yana sha. To wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke amfani da su. To ta ya suke shiga jiki wannan abubuwan? Hanyoyin da ake bi su shiga jiki, waɗansu hayaƙi ne, waɗansu gam ne, waɗansu ruwa ne za a sha, gam a shaƙa, waɗansu kuma allura ce za a yi ta, kamar waccan diazepam ɗin. Tana zuwa milligram ɗinta yana zuwa 5 milligram per tab. Sannan kuma takan zo ampoule ɗinta takan zo a 10 milligram per ampoule. To shi ma wannan sukan zuƙe shi sai su yi allurar shi, kamar waccan muka faɗa, Fortwin, tana zuwa 30 milligram per ampoule in 1 mil. Haka take zuwa. To kaga duk ba za a iya amfani da su ba sai wajen musamman ita waccan Fortwin da muka faɗa. Za ka ga wanda yake amfani da Fortwin duk ya caccake jikinsa, ya yi wa jikinsa ciwo. So da wani lokacin ba wai iya in aka fasa wajen ba so ake ma ya sai ya shiga can ɗin ba, iya ciwon ma in aka tsiyaya mai daga nan za a zuƙi abin kawai shi kenan. Shi yasa in aka kawo su sai ka yi musu biƙin wannan ciwon, sannan kuma a zo a yi maganin wannan addiction ɗin ƙwaƙwalwar, yaya ƙwaƙwalwar ta kamu da shi. So wani lokacin kuma sukan sha su a matsayin kamar steam haka, tururi ko? Yauwa, za su yi kamar yadda ake sirace, sai su haɗa su a nan wajen, sai mutum ya kafa kai sai ya wannan. Wannan fa banda waɗansu abubuwa na gargajiya da suke ta'ammali da su. Da sassafe a shiga masai a buɗe ta, wannan warin irin masai tamu ta gargajiya, pit latrine ko? Eh, ko shadda. Ita za a je da sassafe, shi zai riga kowa shiga ban ɗaki. Yana buɗe kawai ya kafa kai. Wannan turarin in ya taso ya bugi ƙwaƙwalwarsa. To in ƙwaƙwalwar ta saba, lalle lalle ba zai yi rayu ba sai da wannan abu. Sannan akwai irin su kashin ƙadangare ko? Nan duk suna haɗawa. Akwai kuma safar 'yan bal. An tattaka ta ɗin nan ta yi wannan, a ɗauko ta a rinƙa ta shaƙarta da sauransu. So wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke amfani da su. In wani lokacin a cikin ward idan ka ajiye patient ɗin, in addiction, idan craving muke ce mishi, mayatar shan abin ta kama shi, har rashin lafiya ake, ciwon ciki, ciwon kai, zazzaɓi, ya ga mutum kamar zai mutu. To wani lokacin dabara suke, sai su tattara ganyen bishiyu da suke faɗuwa cikin wards. San duk yanda za a yi in takarda ta shigo an kawo musu ɗan ko ɗan nama ko ɗan wani abu, sai su ringa ƙullawa a jiki. San duk yanda za su yi su ɗan samu access, za su iya samun mutum su ce masa da Allah so muke kawai ka kawo mana ashana. Ashana kuma eh, nawa? Za mu ba da 5,000. To an sha koran ma'aikata masu kawowa. Dan me an kawo mutum dan kaza, ya za ka kawo mishi? Yawwa, so an sha kora. To in suka samu access da ita, kaga dai wannan ɗin kawai dai su ɗan ji alamun hayaƙin ya shiga jikinsu shi kenan kawai. Saboda masifa ce. Shi isa shi shaye-shaye ko da kuke gani, rashin lafiya ce kamar malaria da typhoid fa. Shaye-shaye rashin lafiya ce kamar malaria da typhoid, ciwon siga, ciwon jini, a hawan jini da sauransu. Ba wai abu ne da mutum yake yi don ratsin kansa ba, rashin lafiya ce domin tana canza setting ɗin yanda system ɗin jiki yake ne. Tana shiga cikin ƙwaƙwalwa saboda a pathophysiology ɗin ita ƙwaƙwalwa Jini kai tsaye baya taɓa kwakwalwa, baya taɓa tissue ɗin kwakwalwa, jini bai taɓawa. Idan zuciya ta turo jini ta wani abu da ake kira suna ascending aorta, ascending aorta in ta sai ta rabu gida uku. Idan tafi gida uku, guda ɗaya sai ta miƙe, ɗaya ta taho nan kafaɗa, ɗaya ta taho nan kafaɗa, ta ba ta supplying ɗin wannan hannun, ta supplying ɗayar, sai ta taho ta miƙe ta taho, tana zuwa sai ta zama carotid artery guda biyu, sai ta rabu. Tana rabuwa sai ta yi wani abu kamar haka, ta yadda idan ka tashi kwatanta shi haka za gan shi kamar cycle. Shi yasa ake ce mai cycle of Willis. Cycle of Willis shine wannan network ɗin na blood vessels da suke supplying ɗin blood ga kwakwalwa. To idan an zo, akwai wani waje ana ce mai basement membrane. Basement membrane shine wani kadarko ne, wani ɗan gado ne, ko in ce wani ɗan partition ne. An fahimta? Nan a saman kwakwalwa, wannan hanyoyin jinin da suka to tsakanin tissue ɗin jikin hanyoyin jinin da kuma kwakwalwa, tissue na kwakwalwa, to a nan tsakanin yake. To shi na kwakwalwa ana kiransa da suna BBB, blood brain barrier. To duk abin da zai zo a wajen nan, akwai abin da yake taking place a kira suna active da passive transportation. Ma'ana yanda za a rinka kwasar sinadarin da jini ya zo da shi wanda kwakwalwa take bukata, misali kamar oxygen idan ta zo, kamar glucose idan ya zo, magunguna in sun zo, da sauran nutrient da kwakwalwa take bukata. To a nan sai an yi selective reabsorption, sai an kula ma me za a karɓa wai a ba kwakwalwa. Saboda haka ba ƙaramin ƙanƙantar particles bane ba zai iya wucewa ba a san da wucewarsa ba. To su kuma illar waɗannan psychoactive substances ɗin da ake sha, idan sun zo suna da small particle, saboda haka fit wannan BBB ɗin ba shi da amfani a wajensu, kai tsaye za su je su shiga cikin kwakwalwa. To suna zuwa suka shiga cikin kwakwalwa kuma za su canja mata aikinta. Daman yadda Allah ya tsara jikin ɗan adam, galibin abubuwan da jikin ɗan adam yake gudanarwa duk a cikin kwakwalwa areas ɗin take. Kallonka akwai vision area, taste ɗinka akwai taste area, magana ka akwai speech area, fahimtar zancen da dawo da shi Broca's area tana nan. To duk wa'annan abubuwan kuma akwai motor area, akwai kuma sensory area. Sensory area su ne wanda za su yi detecting ɗin abu, motor area kuma su tura saƙon a dawo da shi. So haka kwakwalwa fa Allah ya canja ta. To amma wa'annan abubuwan suna shiga za su caccanja wannan ƙwayoyin wa'ancan abubuwan, za su rikirkita aikin kwakwalwa ga baki ɗayanta. Sai ka ga mutum a yan shaye-shaye, za ga idan sun zo sun tarar da tumakai, a wani lokacin sukan gaishe su, ko su ƙananan yara sai su gaishe su, ko ga suna maka wata gaisuwa ladabin da ya wuce ka'ida. Ba na abu bane, hallucination ne. In sun zo za su ga ɗan ƙaramin abu sai su mai da shi ƙatoto ne, ƙwaƙwalwa ce za ta karanta musu ƙatoto ne. An fahimta? Saboda hallucination ɗin sun ce kala biyar ne dama. Akwai visual hallucination, akwai tactile hallucination, akwai gustatory hallucination, akwai olfactory hallucination. Ko sun ce tactile hallucination shine za su sha abun amma sai su rinka jin kamar wani abu yana bin fatar jikinsu, kaga suna ta haka, suna ta haka, kai kuma ba komai a jikinsu ba, kaga suna ta magana. So an samu hallucination, auditory hallucination ne. Eh, kaza kaza, kaga kamar suna yi suna amsawa, suna ba da amsa, auditory hallucination. Shi kuma gustatory hallucination shine su rinka kaga kamar suna cin wani abu amma kuma ba abin da yake a bakin su. Kwakwalwar ce take ta samu misinterpretation na impulse da aka tura mata, saboda haka sai su ga kamar wani abu suke ci. Ko kuma su rinka jin kamar ana musu magana, auditory kenan hallucination, ko kuma visual, ko su rinka ganin wani abu ba wanda a zahiri babu shi. Saboda wannan areas din da muka faɗa nan magani yake zuwa ya distorting, sai ya lalata shi, sai ya hargitsa shi. An fahimta? So haka pathophysiology din yake, ko kuma wannan psychoactive pathway din yake, yadda za su shiga sai su je su lalata waccan network din da Allah subhanahu wataala ya ajiye a cikin kwakwalwa. To shaye-shayen nan, me yake jawo shaye-shaye? Ko ai ya kamata mu san me yake jawowa matasa su yi shaye-shaye ko kuma mutane ma su yi shaye-shaye. Abubuwan da yake jawowa yana da yawa, yana da yawa. Amma wani abun da ya na farko, abin da na faɗa shine rashin lafiya.
Haka kawai wani zai ji ƙwaƙwalwarsa kawai tana sha'awar warin sigari. Haka kawai wani kuma ya ji wiwi. Sun ce wannan ana samun matsala ne waɗansu iyayen idan suna sha, musamman iyaye mata. Akwai research ɗin da ya faɗa haka, musamman iyaye mata. In iyaye mata suna shaye-shaye, to akwai possibility ɗin na 'ya'yan da suke cikinsu lokacin in suna da ciki, to in sun zo duniya memory ɗinsu ya rinƙa dawowa. An fahimta? Sai su rinƙa jin sha'awar wannan sinadarin. Akwai research ɗin da ya faɗa haka. Abu na biyu, akwai wata cuta ana kiranta da suna conduct disorder. Conduct disorder shine cututtuka ne na rashin tarbiyya. Cututtuka ne na rashin tarbiyya. Za ka ga wani yaron a cikin yara duk yara tsoronsa suke saboda mugu ne. To ai rashin lafiya ce, amma ba a gane haka ba. Za ka ga wani ƙinji ne da shi da tsalle-tsalle, bai jin magana. Ita ma rashin lafiya ce. To wannan cutar idan aka ƙyale ta, ta tafi, ta tafi, ta tafi, sanda yaro ya zo gab da lokacin balaga, irin maganganun iyayensa ba sa iya mai tasiri, horon malami bai mai tasiri, to shikenan sai kuma kawai duk abin da ya sa a gaba zai yi, shikenan kawai kwakwalwarsa sai ta rinka angiza shi ya rinka yin waɗansu abubuwa da na tsoro ya kamata ɗan adam zai yi shi ya ji tsoro, to amma sai ya ga suna afkawa suna yin su. To sun ce conduct disorder tana ɗaya daga cikin abin da yake factor ce da take iya jawo dalilan shaye-shaye. Sannan abu na uku na dalilan da yake jawo shaye-shaye mun faɗa ɗazu, curiosity da exploration. Ma'ana bara na yi kaza, in na yi kaza wai me zai faru ne? To kamar yadda kuma muka faɗa, su waɗannan abubuwan suna da sabo da ƙwaƙwalwa, kayan shaye-shaye. Ya yi sau ɗaya sai ya ɗan ji ɗan canji, kai bara in ji in na yi zan ƙara haka. Akwai wani yaro da babar shi ta aka zo cikin dare na ji ana ta ƙwanƙwasa min gida. Ni kuma ina da ƙa'ida gaskiya. Akwai wasu awanni da in dai na je wayata ma a silent nake sata. Sannan in dai wannan awannin ne ka zo ka ƙwanƙwasa min gida bana buɗewa. Saboda na ɗan kalli waɗansu abubuwa za ka ga Allah da ya kiyaye, ba sai mun tafi wannan tafasil ɗin ba. Ta zo aka yi ta ƙwanƙwasa min gida ban buɗe ba. Sai da muka je mun dawo daga sallar asuba tun daga masallaci wani malami yake gaya min cewa ai ana ta ƙwanƙwasa maka gida jiya da dare. Na ce eh gaskiya na ji, amma dai daman dai irin wannan lokutan ai bana ƙwanƙwasa ƙofa. Bana yadda na buɗe ko an ƙwanƙwasa mu. Wallahi kaza kaza kaza, sai ga yaron gidan ya zo ya samu kaza kaza kaza, wane ne ba lafiya kaza. Daman tun da na fita na ji shi yana ta iwace iwace. Da na dawo ma yana ciki yana ta musu ihu. Ina shiga babar ta kama, wallahi asiri aka masa. Gashi da warin takalminsa ya je kasuwa, iya warin kawai ya zo da shi. Kuma daman kaza kaza, wane ne wane ne, yaro ya fara samun abu. Na gare za ta ɗan damar da sunan ta ce bai Allah. Yaron nan shaye shaye yake, ni kar a ce yaro na ce to shikenan. Ɗaya wani ya ce Allah kaza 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 kaza, aka mai allura da aka mai a lokaci, yaro ya yi bacci. Da ya bacci bayan kwana 2 babban ɗanta ya zo ya same yana cewa malam dan Allah ka yi haƙuri abin da mahaifiyar mu ta ma. Na ce a haba wannan ai mun saba da shi, da kanta dai za ta fahimta. Ya ce da Allah zo mu je gidan, muna zuwa ina shiga ta fara malam dan Allah ka yi haƙuri, wallahi mun yi bincike yaron nan shaye-shaye yake kaza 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 kaza. Saboda illar wato daga ƙarshe sai a gano abokanansa ne suka koya wa junansu tare, don ba za a ce sun koya mai ba, suka koya junansu tare. Kuma a cikin unguwar nan ake sai da abu, kuma ice ce, ba na abu ba, ice, wallahi ice ɗin nan ce ta haukata shi. To ana ta magani, ana ta kaza, ana ta kaza, ita dai tana ganin kaza kaza kaza, amma dai ita ɗanta koya masa aka yi kaza. Na ce ki bar wannan zancen koya mai aka yi. Matsalar iyaye suna da daman duk da yake galibin cututtuka waɗanda suke catastrophe in nature, waɗanda suke catastrophic in nature ko masu wahalar da gangar jiki, za ga farkon in aka ce mutum yana fama da su to abin da yake fara yi denial, defense mechanism ne, denial stage zai fara. Daga nan sai shifting of blame zai fara, to ai dalilin kaza ne, shi dai ba zai yadda ya karɓi wannan ba. To amma da daga farko kar ma a yarda cewa wai wani ne ya koya masa, a dai sun koya wa juna, inda abokanai ne. To wani lokacin iyaye sai su ƙi yadda. To abokanai dai suna taka rawa wajen koya wannan yaran wannan abun. Abu na uku, system ɗin na tara, na huɗu kai, Dalilan tarbiyya. Yanzu iyaye kan sun ɗauke tarbiyya daga hannunsu, sun tura society ya ba ɗansu tarbiyya. Saboda dalili, yaro ne ake tunanin wai ya fita ya je ya sana'ar da zai shigo da wani abu gida a ci. Ai ka tura shi society kawai. Saboda haka duk wani kullama dabba wa habba, duk abin da ya tarar kawai ko kawai kamawa zai, shikenan. Ba dai kuɗi kuke nema ba, kuɗi shikenan. To in ya samo kuɗin kuma shi ma ai zai ɗan riƙe wani a hannunsa. Saboda haka iyaye ba sa yin abin da ya kamata. Abin da nake nufi a nan wajen, me schedule ɗin ɗanka tsakanin sallar asuba zuwa ya tafi makarantar boko? Me schedule ɗinsa? Za ka ga waɗanda suke masu tarbiyya, daman dai tsakanin yaro ya wanka ya ci abinci zuwa makarantar boko, dole akwai sai an karatun Alƙur'ani, sai an yi tilawa. Wannan karatun na wannan safen yana taimakawa ƙwaƙwalwar yaro ta gyaru. Sannan kuma zai ji cewar lalle akwai mas'uliyya a kansa, an ba shi wani assignment a wannan lokacin. Musamman kuma an je da shi sallar asuba, an dawo kuma ya ganka ka ɗau Ƙur'ani, ya ɗau Ƙur'ani, an yi. To amma yanzu yaran za ka ga iyayen yadda ka san tsoron su suke ji. Wannan fa ga wayanda suke zuwa sallar asuba kenan. Zai tsallake ya ƙyale yayan suna zaune, ba za su wannan ba. To kuma galibi an gano 'yan shaye-shaye da daddare suka fi yin shaye-shaye. Saboda ai ko shaiɗan duhu yake so ko shaidanu sun fi ta'ammali da duhu. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan magariba ta toko a kame yara, saboda shaidanu 'ya'yan a lokacin ake sake su. To a lokacin shaiɗan ya samu association da ɗanka a wajen wannan tsalle-tsalle. To masu shaye-shayen za su yi da daddare ne za su je su samu su lallaɓe su rinƙa yin 'yan shaye-shayen, saboda ga sun sha ai bacci za su yi shikenan. Yasa lokacin za ka ji yaronka idan ka ji yana yawan ta'ammuli da turare ba dalili, ka fara bincikarsa. Ko ka gan shi yana yawan shan wasu kalar mint, alewa mint haka, duk wannan bagararwa ne don wai warin wannan abubuwan da suke amfani da shi ya disa shi. So saboda haka abin da nake nufi kenan da magana iyaye sun ƙyale tarbiyyarsu. Sannan idan yaro ya je ya dawo daga makaranta, me schedule ɗinsa? A yanda aka sani a rayuwa, uba shi zai tsaya da buƙatu na 'ya'ya da na iyaye. Uwa ita za ta zauna da tarbiyya matakin farko a gida. To amma yanzu an haɗa su da tashoshin kalle-kalle da kuma social media. Saboda haka ba ta da lokacin da za ta kula da ɗan. An ba ta wani irin freedom da ya wuce ƙa'ida. Tana da 'yanci da ya kamata musulunci an ba ta, amma kuma Allah ya ɗora mata wani aiki. Allah ya ɗora mata aiki ko? To wannan aikin iyaye maza ba su tsaya sun tabbatar sun yi checkmating ana yi ko ba a yi ba. Sannan shi kuma uban wani lokacin abin da yake samowa yana kawowa gidan, me shi? Halal ne ko gamje-gamjen rayuwa ne? Saboda haka dole tun da gamje-gamjen rayuwa ne, wannan gamje-gamjen to Allah ba zai bar shi a haka ba. Mun sha gani iyaye sun kawo 'ya'yansu, za a ga mutum salimin mutum a zahiri lami lafiya lau, amma wani lokaci inda zai buɗe baki ya gaya maka asalin dukiyar ga ta yadda ake samo ta, to kai kuma sai Allah ya ƙyale ka. Saboda haka akwai bibiyar zunubi ma yakan sa Allah ya jarraba mutum kuma da ɗansa a cikin irin wannan abubuwa. Saboda haka to iyaye sai sun kula da me suke yi, me suke kawowa cikin gidan nan. Sannan kuma concept na makarantunmu shi ma ya taka rawa. Ya taka rawa. Wai ana so a raba rayuwar yaro ta waje daban, rayuwarsa ta makaranta daban. Ko da yaro ya shigo makaranta an ga wata mummunar ɗabi'a, wai tunda ba dai a makaranta yake ba su ba ruwansu. Wanda kuma ba haka ya kamata ba. Da makaranta da gwamnati da iyaye, wannan su ne suke juya akalar tarbiyyar yaro. In kowa ya ajiye nasa su kenan. Musamman 'yan siyasa sun lalata al'amura. Wallahi tallahi sun cutar da mu. Suna ma kan cutar da mu. Daman dai za a fita kamfen wannan kawai haddith wala haraj. Kawai komai ake yi. Za a cakuɗa maza da mata cunkoso. Shan ƙwaya kan daman ai wannan ka san abu ne wani abu in kana faɗa ma ɓata wa kanka rai za ka yi.
To saboda haka dole mutum wajen tarbiyyar 'ya'yan nan sai ya kula da su, shi dai abin da zai kawo ya tabbatar halal ne. Sannan ya sauke nauyinsa, ya zama kuma yaran suna da schedule. Haka in sun dawo magariba zuwa isha, isha zuwa kwanciyar bacci, akwai schedule ɗin karatun Alƙur'ani. Wallahi tallahi wallahi in dai ba spiritually aka yaƙi shaye-shaye ba, ya fi kansa illa. Wani malamin mu lokacin mun je training Sokoto yana gaya mana, ya ɗauke mu wani course. Sunan malamin mun sa mai suna Hauka Proper. Muka sa mai. So da course ɗin da yake mana hauka ne, zallan hauka ake koya ma, ya hauka yake da maganinsa. Yanzu haka yana Maiduguri, Allah ya ƙara masa lafiya. Yake gaya mana yake cewa shi shaye-shaye kafin ka fara kai ne sarki, shi ne bawa. Amma idan ka fara shi ne sarki, ka zama bawansa, sai yanda ya ga dama ya yi da kai. Shi isa muka ce cuta ce, rashin lafiya ce. Iyaye kuma su guji in 'ya'yansu sun fara shaye-shaye su ce za su kore su daga gida, ko munanan maganganu ko baki, ba duk ba nan ba ne ba. Yanda za ka ɗauki mai cutar kansa ko mai cutar typhoid ko mai cutar malaria ka kai shi asibiti, to shi ma wannan a kai shi asibiti kuma a nemi shawarar masana. Sannan kar ka gajiya da addu'a, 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 addu'a. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ko abin da Allah ya jarrabe shi da shine shan giya. Lokacin da aka je yaƙi ɗaya daga cikin yankunan musulunci, sai zama da kwamandan yaƙin ba shi da lafiya. Ya koma gefe aka masa rumfa a sama yana hango filin yaƙin. To wannan sahabin shi kuma a wajen yaƙi mai dukan maza ne. Sai kwamandan yaƙi ya ce, wani tun da mun ce kar ka sha giya ka sha, ɗaure ka zame. Suka sa shi a sasari suka ɗaure shi. Kuma aka fara yaƙi. Yaƙi ne na ya ci musulmai. Ba kwamandan ba shi da lafiya, ba kuma shi wannan jarumin shi ma da shi ya shiga jaya wani jafa'in. Sai ya ce wa matar kwamandan, ya ce ki kwance ni, in kin kwance ni in na je na dawo zan dawo ki ƙara ɗaure. Ta ce kai alƙawari? Ya ce na alƙawari. Kawai sai ya hau dokin kwamanda, ya je aka gwabza yaƙi, aka ya rinka kaiwa. Kwamanda yana sama yana kallo, ya rinka cewa kai wannan motsin irin motsin wane ne, kuma wancan dokin doki na ne, amma kuma shi wane ai na sa an ɗaure shi gaskiya. Da aka gama yaƙi ya silalo ya silalo, yana dawowa ya zo aka sa masa marinsa, shikenan. Kwamanda ya zo ya same kai ya na ga kaza kaza kaza, yana tambayan mata ya ce gaya mun tsakanin da Allah, ce kaji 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 yanda muka yi da shi. Sai ce to a kwance shi, ka je min ƙyale ka. Ya ce a to ai shi daman yana sha ne dan a rinka mai hukunci, in ya sha yanzu babu hukunci to shi kenan zai haɗu da Allah kenan, saboda haka ya daina. Ma'ana kalli yanda shi abin da yake tunanin ya sha giya a masa hukunci ko, to yanzu an ce in ka sha babu hukuncin. Ma'ana Allah ya taimake shi, yana akwai tsoron Allah a tattare da shi kenan. So ƴaƴanmu muna dasa musu irin yanda za su ji tsoron Allah, ko kuma kawai dai yanzu kawai mun tafi duniya ta wata magana ta Dr. Sani wata wasu shekaru guda biyu da ya wata lakca a Bauchi da azumi, ya ce matsalar shi ne yanzu iyaye yara abin da ake koya musu shine ya za a yi kai kuɗi. Kawai kuɗi shine kawai samun sa'adar duniya su a wajensu. Wayar kuma ba wannan ba ne ba. Dole sai an fara koya yaro tsoron Allah ta yadda ko da sigari ce za a miƙa masa, to wasu ayoyi da wasu hadisai da wasu maganganu na iyayensa ya tuno su fara zuwa kansa, zai ji kawai bara ya watsar. Ba mun ga wani bawan Allah da ya tafi asibiti ba ko satin nan ko ya zo ya kai babarsa, ana interview yana wallahi shi fa akan babarsa shi zai iya komai. To wannan kaga babarsa yake tunawa saboda akwai shakuwa, akwai bonding, cewa zai fa tsayawa babarsa akwai ina ne, ya san abin da yake yi yan siyasa za su yi cakansa, amma saboda yana iya kare muradin babarsa. To ka kafa wa ɗanka ya rinka kare muradin Allah da manzon Allah da kuma muradin ka kai, ta yanda duk wani abu wata hallaka da zai faɗa ya rinka tuno ka, ya rinka tunowa akwai wani abu fa da in ya bari wannan abun ya shige shi to kuma an samu matsala. Kuma abu ne mai dogon zango, shaye-shaye ba a iya daina shi lokaci ɗaya. Wallahi abu ne mai wahalar gaske. Kai dai kai ta roƙon Allah da kai da zuriyarka Allah ya kare ka. Kuma duk waɗanda Allah ya jarrabe su Allah ya ba su lafiya. Amma dai akwai matakan da ake bi na magani kuma ana samun sauƙi daidai gwargwado.
Amma fa da wahala. Yawa wannan shine, saboda haka maganin kar a yi, kar a soma. Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya. Duk fitintunin da suka tunkaro mu, Allah Ubangiji ya mana maganin su. Wata azzalumar ƙasa ta ware waɗansu mutane ta ce wai su ake kashewa. Ni ban taɓa ganin zalunci irin wannan ba a duniya. Waɗanda ake kashewa sai aka ce su ne suke kashewa, ba kuma wai waɗanda suke kashe shi suke kashewa ba fa. A'a, wasu ake kashewa. Kawai sai wasu suka ce a'a, waɗannan fa da ake kashewa su ne ma makasan, kuma ba waɗanda suka kashe su suke kashewa ba, a'a, wasu wai daga gefe suke kashewa, saboda su yanzu ludayinsu ne yake yawo akan dokar ku damu. Daman Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Sahabban Annabi sun rayu, sun sha wahala a farkon lokaci, amma da daular musulunci ta kafu, dama an ce akwai waɗanda suka canja tarihin duniya. Kana cire Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ce ma Umar. Sun canja history na duniya da me? Da adalci. Sanda Sayyidina Umar ya karɓi mukullin Baitul Maqdis, bai zalunci ba, bai kori ba Yahudi, bai kori ba Nasari ba, bai rusa wajen addini ba. Amma yanzu kaga daga jiya muka waye gari ko har an fara kai hari garin da yake zaman lafiya, ba su taɓa samun labarin wani tashin hankali a wajen ba. Amma wai an wulla bam wajen, an wulla abu wajen, wai an ce kuma shikenan kuma. Wato ko shi wannan zai nuna maka irin labarurrukan da muke jin su BBC, CDW, su waye suna yaɗa mana cewa ƙasa kaza akwai 'yan ta'adda ƙasa. Shi yasa na faɗa na ce ba an ce wai babu ƙungiyoyin ta'addanci a Najeriya ba, akwai su, akwai su. Amma su waɗanda suke cewa wane ɗan ta'adda ne, wane ba ɗan ta'adda ba ne, ka gane abin da wato indicator ɗinsu ta farko, abin da su kalla kawai kai musulmi ne. In as much as you are a Muslim, kawai za su ce kawai ɗan ta'adda ne kai. So abu ne, bala'i ne ya taho, sai dai mu ta addu'a. Saboda ai wurin da suka wulla, wanda musamman na Kwara inda aka wulla, gefen masallacin Idi ne, gefen asibiti ne. A ka'idar yaƙi shi a musulunci ba a taɓa wajen bauta, ba a taɓa wajen samun magani, ba a taɓa tsoho sai in makami ya ɗauka, ba a taɓa yaro, ba a taɓa mata. Amma shi da inda ma ya fara maka kenan ka sani. Sannan kuma ajiyan fa ba kawai iya nan ne aka kai wannan har-haren ba, an gaya maka kawai inda aka kai ne. Wallahi akwai wuraren da aka kai har-hare. Mu muna tare da duk wanda zai taimaka mana mai maganin ta'addanci, muna baraba da wannan. Amma fa kada a fake da ta'addanci kuma a yi wani abu, a yi ta'addancin. Duk wata ƙungiya ta ta'addanci ba ma tare da ita, kuma muna fatan Allah ya ba da damar a yi maganinta, Allah ya mana maganinta. To amma kuma a lokaci ɗaya dole za mu yi ta addu'a Allah Ubangiji ya ba mu kariya, ya ba mu tsari, ya ba mu kariya, ya ba mu tsari. Allah ya kare mu daga dukkan wani bala'i zahiri da baɗini, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ya tabbatar da shugabanninmu wajen yin gaskiya da adalci da riƙon amana. Ko kuma Allah subhanahu wataala ya taimaka mana wajen cin halal. Allah, wannan masifa ta shaye-shaye, Allah kai mana maganinta, Allah kai mana maganinta. Allah ka shirya mana da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuriyarmu. Allah Ubangiji, duk wanda yake yi ma, Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Insha Allah, Malam Adam. Allah ya saka wa malam da alkhairi. A wannan gabar ma, kamar yadda muka ce dama malam ya ɗora ne a kan abin da ya gabatar mana wancan karan, kuma alhamdulillah bayanan malam sun karkata musamman ta fuskar matsalolin shaye-shayen nan ta mahangarsu na likitocin ƙwaƙwalwa, abubuwan da suke janyo su da kuma hanyoyin da za a bi da suka dace da addini wajen magance su. Ga lokacin ya tafi kuma malam na san akwai abubuwa da yawa, amma insha Allah akwai wasu ranakun da suke tafe da za mu ƙara ɗorawa a inda malam ya tsaya. Malam Nura Abu Sumayya, za mu baka minti 5 kaɗan yi mana ta'aliki ta fuskar addini dangane da wannan matsalar. Dama kai ma mai shagon sai da magunguna ne, kuma alhamdulillah mai kemis yana ƙoƙari gaskiya wajen daƙile yaɗuwar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Duk yanda Malam Nura ya san ka da wata matsala, to ba za ma ka zo siyan magani. Ni gurin zamana ne kusan kullum gaskiya. Ba za ka zo siyan magani wanda aka san ana amfani da shi ta hanyar da bata dace ba a siyar maka. Malam, za mu baka minti 5. Allah ya sa mana albarka cikin abin da za mu.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Duba da yanayin lokaci da kuma tsarin zama, an ce a ɗan yi ta'aliki, to Allah sa kada in tada liki. Abin da zan je kai tsaye gare shi shine, malam Allah saka da alkhairi ya yi ƙoƙari ya tattaro mana masail ɗin nan da yawa a dunkule. Shaye-shaye da malam ya magana a kansa yana da wasu matakai, wato wasu matakai guda huɗu, wanda duk wanda yake shaye-shaye yana kan ɗayan waɗannan matakan. Akwai abin da ake cewa experimental stage. Shi wato experimental stage shine matakin farko da za a ce wane ka gwada, wane ka gwada, wane ka shiga wata matsala, damuwa ce kaza ya samu da kai, sai a ce to ka ɗan gwada wannan, za ka ɗan samu relief. Mafi yawanci abokai su suke jan mutum a wannan mataki na farko. Sannan akwai abin da ake cewa regular stage, ko a ce regular usage. Shi regular usage shine mataki na biyu bayan experimental. Shi wannan mataki shine lokacin da mutum ya fara ta'ammali da wannan abin, ya fara zama jikinsa. Idan baka yi ba, ba za ka samu kuzari ba. Kamar yadda malam ya ta ba mu misalai masu aikin ƙarfi, idan baka sha ba, ba za ka iya yin wannan aikin leburanci ba. Daga wannan sai mataki na uku wanda malamai suke cewa dependency stage. Shi wannan mataki na uku shine mataki da mutum ya yake ta'ammali da su waɗannan ƙwayoyi ko miyagun ƙwayoyi, za su zama wa mutum duk inda suke, mutum ya zama kamar mayansu. Zai iya ɗaukar wuƙa ya ƙwaci waya don ya samu kuɗin da zai siya. Za ka yi galala da abinka a gida, zai ɗauka ya je ya siya. To wannan mataki ya zama mutum dole sai ya samu wannan abin, ko ta hanya mai kyau ko ta hanya mara kyau. Zai yi ta'addanci a samu a sha. To wannan mataki ne na uku, kuma mataki mai haɗari. To mataki na ƙarshe shine mataki mafi ƙololuwa, shine addictive stage. To wannan kuma mutum ya zama ya gama lalacewa. Wannan mataki na ƙarshe shine mataki da idan mutum ya kai a wannan mataki na shaye-shaye, to fa sai addu'a. Daga nan za ka ga hauka ya fara zuwa, mutum ya fara surutai, kamar yadda malam ya faɗa, shi kaɗai za ka ga yana magana, ko ya da wucewa ya ga tinkiyoyi ya ce ina yini baba. To wannan mataki mutum ya gama rugurgujewa. To in ka ɗauki waɗannan matakin, kamar yadda malam a farko ya yi mana shimfiɗa wata mai kyau, Laraba, in ka kalli Larabawa, Allah subhanahu wataala ya ba mu magani duk na waɗannan matakan ma, duk irin matakin da aka yi. Idan karanta littafi na Muhammad ibn Abdul Wahhab, irin Masailul Jahiliya ko ainihin Shu'ara'ul Jahiliya, za ka ji tarihin yadda Larabawa suka yi ta'ammali da kayan shaye-shaye, musamman giya, wadda ake cewa kamar uwan laifi. Wato duk wani shaye-shaye, giya ita ce uwa uba. To Larabawa sun kasance sun ta'ammali da wannan. Ka karanta, za ka karanta mutumin da shekararsa 40 kullum a lanjare yake. In zai kwanta bacci, tulinsa yana gefe malam. An sha an ƙoshi, dama bacci ya zo, ana tashi shi ita ce breakfast karin farko. To haka Larabawa suka rayu. Amma Allah subhanahu wataala da ya gaya mana ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shi za mu kalli rayuwarsa, yadda ya ta'ammali da waɗannan Larabawan har ya canja su, idan muna neman gyara akan wannan lamarin na shaye-shaye. To idan ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya da Larabawa suna wannan ta'ammali da shaye-shayen, gashi Larabawa suna cikin al'umma masu ƙarfin imani da taƙawa, musamman mutanen lokacinsa, wato in ka ce sahabbansa. Domin Annabi ya ce khairun nasu qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Mafi alherin mutane a duniya banda annaba su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma sahabban na mafi yawanci an taɓa, mafi yawanci in ka ce a cikin su kashi ɗaya a uku su ne ba su ba, to ba laifi, amma mafi yawansu an taɓa wannan harkar. Amma sai suka sami babban jagora, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ya gyara kwakwalensa, ya saita su. Allah subhanahu wata'ala da ya zo magana akan shaye-shaye sai ya fara yas'alunaka anil khamri wal maisir. Su suka dinga tambaya, wai ya lamarin wannan giyar take, ya lamarin giyar da take? Har sai na Umar asar ya zo yana cewa ya Ubangiji, ya Allah, kai mana bayani shafi'an, bayani mai warkarwa akan lamarin giya. Kaga Allah subhanahu wataala su da kansu da imani ya fara shiga zukatansu, sai suka fara yas'alunaka anil khamri wal maisir.
Ana nan ana nan, kaga ashe imani ya ratsa, sun fara gane wannan abu ne na guba. Dama mafi yawancin wannan zaman da aka yi, wallahi sai na ji kamar malam ya bamu wani dama, annabi ya ce inna fi kalami la sihrun, sai na ji jikina duk yayi sanyi. Malam, da a ce muna sauraron irin waɗannan tunatarwar, wallahi kai a karan kanka tun a yarintarka za ka san wannan lamarin wasu ɗabi'a ce ma da kai baka ma dace ba ma ka kama hanyarta. To amma kai canka yanzu wannan an zona ne da jiya da duk abu ne da yake da alaka da matasa, amma sai ka ga matasan ina suke, ina suke, suna ina, Allahu ta'ala alam. To kaga farko da abin da Allah ya fara, ya tsalluka al-khamru wal maisir. To daga nan da aka tafi aka tafi, sai Allah subhanahu wataala sai ya ƙara ce musu ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Sai Allah ya ce ya ku waɗanda kuka imani, kada ku je masalla a halin kuna maye. Akwai hadisi na Abdurrahman bin Auf da Sayyidina Ali. Wata rana Abdurrahman bin Auf ya gayyaci wata liyafa a gidansa, aka zo aka kulu washrabu, aka ci aka sha, sai lokacin sallar magariba yi. Hadisi yana cikin as-sunan na Abu Dauda. Da lokacin magariba sai aka tashi a yi sallah, sai Sayyidina Ali sai ya ja sallah, sai ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna, la qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala qul ya ayyuhal kafiruna. Da ya karanta qul ya, na manta ya juya ayar, wala antum abiduna ma abu, sai ce wana nu menene, na manta da sai juya ma'anar ita ayar. To yana juya wannan ma'anar ayar, sai waccan aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, wato idan za ku yi sallah to kada ku taɓa maye. To sai aka samu gap kenan, distance kenan na dosage din, wato in za ka sha giya ka sai ka sha iya dare zuwa asuba ta dan sake ka, amma tsakanin azahar da la'asar sai sahabbai sai suka fara rage dose din. Kaga ashe mataki na hana shaye-shaye a rage wa mutum dose din da zai ke sha wannan kwayan nan. Mutum ko da a gidan gyaran hali ai ba lokaci da ake hana shi ba, musamman in mutum ya zama matakin can na huɗu ya yi ta'ammali da ƙwayar, lokaci ɗaya ka hana shi zai iya samun matsala, kwakwalwarsa ta buga ko zuciyarsa ta buga ko makamantan haka. Sakamakon sun zama masa dole, shi ma ya zama musu dole sai an yi ba yadda aka iya, amma a hankali sai a rage dose ɗin. To ana nan ana nan sai suka fara ragewa lokacin da za su yi sallah. Ana nan ana nan sai Allah subhanahu wataala sai ya jero abubuwa, innamal khamru wal maisiru ko wal me wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Sai Allah ya ce janyo da giya din da caca da abubuwa, sai ya ce duka yanki da na ayyukan shaytan ku nisance su. Ana saukar da wannan ayatar, sahabbai suka ce intahaina intahaina, mun hannu mun hannu. Aka dinga fito da tulun giya, sai kai na tunanin kai wani baya sha, sai ka ga ya ɗauko tulunsa a gida, sai ka ga ya zo ya zubar. Kwatoci suka cika da warin giya. Sakamakon Allah subhanahu wataala ya bi su mataki mataki na koyarwa a hankali a hankali har abin ya shiga jikinsu. To ashe lokacin tarbiyya ko lokacin ƙoƙarin hana mutum a hankali ake bin sa. Kamar yadda malam ya faɗa, akwai mataki na wa'azi a karantar a hankali a hankali, to a hankali ake bi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu baki ɗaya, shirya mana matasan mu, gyara ɗabi'un mu, gyara halayen mu. Wannan rayuwa da muke ciki, Allah ke mana maganin dukkan wasu damuwa. Ga abin takaici da malam ya faɗa, ina jan asubai yau ne ko daren jiya, wannan hari da aka kawo na abubuwa da ga sunan ba daɗi. Allah subhanahu wataala ya ba mu mafita. Allahumma izzal muslimina wal muslimin. Allah ka gyara ɗabi'un mu, ka gyara halayen mu, abin da muka faɗi da Allah ka mu lansa mu kuskure Allah ka yafe mana. Malam da ya zo ya sharrafa mu, Ubangiji Allah ka saka masa alkhairi, da duk waɗanda suka yi ƙoƙari suka zo suka sharrafa mu a wannan guri, Allah ya saka masa alkhairi. Jagororin mu su mai girma sarkin Turki da dukkan wasu iyayenmu da suke wannan guri, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah ka datar da mu, ka ba mu albarka baki da mu. Sallallahu alaihi wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya saka wasu malam da alkhairi gaba ɗaya. Kusan idan abin da muke buƙatar mu isar, insha Allahu saƙonnin sun fito. Fatan mu dai yan uwa mu ɗauki waɗannan saƙonnin na farko mu shigar da shi cikin gidajenmu, sannan a ci gaba da yaɗa shi, musamman wannan unguwar tamu tana cikin unguwanni da suke fama da waɗannan fitintunan da muke roƙon Allah ya mana maganinsu. A cikin bayanan malaman namu akwai wata gaba mai muhimmanci guda ɗaya wanda galibi ba ga iyaye ba har ga matasa Sukan ɗauki kamar giya ita ce wani abu, wani kayan gabas mafi hatsari da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, saboda ayar cikin Suratul Ma'ida da ta ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, giya ta ayyana. Na'am, ayar ta ayyana giya. To mutane galibi, gama garin mutane, suna ayyana giya ne ta al'ada wadda ake sha a yi tambele, a yi fitsari, a tashi a faɗi a guraren da ake zuwa a shata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadithin Umar ibn Abdullahi Ibn Umar ko Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, wanda al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj, ɗalibin al-Imam al-Bukhari, Allah ya musu rahama gaba ɗaya, ya fitar da hadithin. Yana Annabi sallama yana cewa kullu muskirin khamrun. Anan sai Annabi sallama ya ce dukkan abin da yake sa maye giya ne. To in muka hada da waccan ayar ta cikin Suratul Ma'ida da ta ce innamal khamru wal maisiru, innamal khamru, duk da al khamru din a nan ta zo da al ma'rifa. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wa nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatadhakkaruna. To bayanin wannan alkhamru din da Allah madaukakin sarki ya ce in dai ta amsa sunan alkhamru, ba za a same shi a ko'ina ba sai a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙanun, a ƙa'ida ta ‘yan ƙalaƙato su masussukatil kazzabi kenan, tunda su ba su yadda a karɓo saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam daga bakinsa ba, sai dai a takaitu ga baƙin Alƙur'ani a bisa muguwar fahimta ta jahilcinsu. To duk abin da ba giya ba ne, irin wadda ake sha a yi tambele su burkutu, kenan ba laifi ba ne, ba haramun ba ne, tunda ba su yarda da maganar Annabi ba. Bayan kuma Annabi sallama shi ya yi tafsirin wannan ayar, ya ce dukkan abin da zai sa maye giya ne. Kuma sai manzo Allah sallama ya yi bayani, buɗaɗɗen bayani, ya ce kullu, lafazin kullu dama a cikin nassoshi na shari'a, kamar yadda malaman usulul fiqh suke cewa, yana cikin lafazan da suke game jami'u ma yahsulu lahu min jinsihi duf'atan bila hasrin, suna game dukkan abin da yake shiga ƙarƙashinsa, su haɗe su a guri ɗaya, su buge shi a cikin ma'ana ba tare da an tsaya tantancewa ba. To dukkan lafazin da ya zo am, ya tattara abubuwa da irin wannan siyaƙin, to ba abin da zai ɗauki ma'anarsa wanda zai fita daga cikinsa. Wannan kuma ba za a same shi a cikin Alƙur'ani min al-baqarati ila nasi ba, sai a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan jahilcin mutum ya takaita ga Alƙur'ani, bai yadda da hadisan manzon Allah sallallahu ba, to kusan 99.9% na nau'ikan kayan mayen da Malam Ismail ya mana bayani, babu bayanin haramcinsa a cikin Alƙur'ani. Kenan dai ba za a fahimci Alƙur'ani ba sai an koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne zo da Alƙur'ani da gurin Allah. Don haka ‘yan uwa musulmi masu albarka, dukkan abin da yake sa maye hukuncinsa ɗaya da giya a shari'ar musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Ƙalubale ne a gare mu gaba ɗayan mu, masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye mu akan wannan kiwon mu iyayenmu da gwargwadon iko. Masu da'awa su daina kyamatar mutanen banza a cikin al'umma. Kai da kaga ka shiryu, ba dabararka bace ko hikimarka. Yaran nan da yawansu suna jin nauyin mu, suna jin kunyar mu, a riƙa janyo su a jika. Ina cikin wata tattauna da muka taɓa yi da Malam Ismail, Allah ya saka mai da alkhairi. Daga cikin psychology da za mu yi masa amfani da su, kusanto da su kusa da mu, janyo su a jika, jin bukatunsu, yawan yin magana da su, nemo su idan suna nesa nesa da mu. Wannan zai taimaka musu. Bayan kuma addu'o'i da tsayuwar iyaye da komar da yara makaranta da muhimmantar musu da neman ilimin addini da koya musu sana'a da ta yadda za su dogara da kansu, sannan kuma a ci gaba da addu'a. Allah ya mana maganin waɗannan masifin, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Bala'in da Amerika da 'yan kanzaginta suka ƙullo wannan ƙasar tamu, ya Allah ya mana maganin su. Ya Allah ya ije mana sharrin su, mu ba za mu iya da su ba. Ya Allah, ba don halin mu ba, kar ka ba su iko akan al'ummar musulmi a wannan ƙasa. Allah ta'ala ya zaunan mana da ƙasar mu lafiya, ya ƙara mana albarka da alkhairi da arziki a cikinta. Allah ya kare mu daga dukkan masifu na ciki da na waje. Allah ya ba mu rayuwa mai albarka a duniya, ya sa mu gama da duniya lafiya.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.